أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka ta'ala, ci gaba da karatunmu mai dogon zango da muke yi, wanda muka yi masa suna da Jafaru a ma'auni na ilimi, wanda alhamdulillahi rabbil alamin yau muna halka ta takwas. A yi mana afuwa, da mun saba yi, muna yi kullum kullum, to amma sai ya zamana akwai uzurai da suke ɗan ratsowa, to sai muka ce bari mu duk lokacin da uzuri ya ratso, to sai kuma mu ɗan ɗaga ƙafa har sai uzuran sun kawo sai mu dawo. A gurguje yan uwa, dangane da batun da yake faruwa a karatunmu na halka mai suna halka na takwas mai suna Jafaru a mazaunin ilimi, yau ma ga mu ga su salafiya dangane da abin da ya shafi wannan malami nasu, abin da muke tattaunawa, Jafaru a ma'auni na ilimi. Yau ma za mu sa wata ƙadiyya wacce take ƙadiyya ce hassasa tsakanin mu da su dangane da janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kowa ya riga ya sani waɗannan mutane ƙiyayyarsu ga annabi ba abu ne wanda yake ɓoyayye ba, sanannen abu ne a gurinsu. Duk wani daraja da za a jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kullum wahabiyya salafiya kokuwa suke su ga sun rushe wannan daraja, sun rushe wannan girman. Da sunan me? Da sunan tauhidi. Da sunan me? Da sunan wai su suna kaɗaita Allah. Duk darajar da ka jingina wa annabi, bawabiye sai ya rushe. To alhamdulillah, kamar yadda suka saba, na gaya muku, za ku ga suna sa magadayin shi wannan bawan Allah Jafaru suna yawo da shi yana magana. A wannan makadayin da za mu yi karatu yau, za mu yi makadayi ne akan sanin gaibun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun sai dai yadda suke ta kokuwa, duk abin da zaka jingina musu, manzo Allah yana da kaza, za su ce maka annabi bai da shi, annabi ya kai mukami kaza, annabi bai kai mukami kaza ba. Haka za su yi ta gaya maka. Annabi ya san gaibu, zaka ji sun buɗi baki, annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin su bai san gaibu ba. Kowa ya san wannan shine mashrabin salafiya, shine matafiyar salafiya. To ga Jafaru yanzu za mu danna shi. Idan mun danna shi, mu yi abin da muka saba. Me muka saba? Ilimi. Mu buɗe littafi mu karanta, mu nuna musu yanda Jafaru ya samu zamiya, musamman su salafiya su ji. Wanda ya ga zai bi shi akan batan sa ya bi shi, amma dai ka san me kai kanka kaiwa, ka san baka cuci kowa ba, kanka ka cuta. Ku kuma yan uwanmu Muhammadawa masoya manzan Allah, don ku ƙara riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ƙara ganin girman annabi da daraja, a daina ruɗan ku ana turo muku suna kambama malaman su, suna kamfen da su, babban shehi wane, malam wane. Kana sa shi a ma'aunin ilimi sai ka ga ya dawo zero, ba komai bane. Kaman Jafarin nan, haka suka gama kinkima duniya da shi, Jafar, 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 Jafar. Sai da ka zo kawai ana bincikawa muna buɗe shi, sai muka ga ashe kawai an sa mana abu a labule ne. Kana taɓa shi a wani guri sai ka ga ashe ina da sauran sa ilimi, wallahi akwai gabobin da zai rushe. To ba muna yi don mu ci mutuncin kowa ba, ba ma zagi, ba ma cin mutuncin kowa, ba ma ƙazafi wa kowa. Haƙiƙanin abin da yake na ilimi shi za mu tabbatar. Ko sun yi zagi, kukar ku zage su, ku tambaye su kawai. An yi karatu, kai ma kana da karatu, kawo hujja. Kara Jafaru. Duk wanda zai zagi ba wani abu, kara Jafaru kawai. A ilimance kare shi, an ƙure shi a ilimance, to kare shi. Amma zagi da cin mutunci da wani abu, wannan duk bayan da zai kai ku. A gurguje yan uwa, kafin na shiga ƙadiyyar da na gaya muku na cewa za mu yi magana akan sanin gaibin manzo Allah, yana da kyau in ɗan yi tsokaci akan wani abu. Wallahi wannan tsokacin zan yi ne saboda yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da su makiya annabi suke tabawa. In sun taba mu sai kaga kaman yan uwa ruhinsu yana shiga cikin damuwa. To ku daina damuwa, ai an riga an shige wannan gurin. Ku kun gane yanda muka fi ƙarfin su a karatu dai, mun fi ƙarfin su ko? To ga wani abu da nake so yau zan yi karatu akai shine, kuma zan haska.
Eh, zan haska insha Allah tabaraka wa ta'ala, zan haska. Shine za ku ga sun rasa yadda za su ce Allah sai su ɗauko hoto na mai singileti, sai su ce gashi nan an kama shi, an kai shi gurin DSS, an yi kaza. To yanzu misali na ga akwai wani wanda aka sako shi, wani ban san sunan shi ba, ni wallahi ban san sunan shi ba. Wani haka dai za ku gan shi, wani mai zubin yan fashi, fiskarsa ko mai ba ta karɓa, baki wulga haka dai za ku gan shi. To fa tabarakallahu sal khaliqin, ba muna aibanta kowa da halittansa ba, muna faɗan yanayin kamanninsa ne don mutane su gane. Haka yana magana, bai iya jan karatu ba, wani wawa da shi haka yana magana, an kai ni gurin DSS sun sa kaza. To wannan ne damuwanka? Misali idan yanzu an kama Abul Fati an kai ni wajen DSS, sai a bar ɗariƙa dan an kai Abul Fati gurin DSS, ko an kama na an cire min riga? In za ku cire rigan nan so 1000, zan dawo so 1000. Matsalar shine riga ɗaya za ku cire min kusa baki na yayi shiru. Ku cire min rigan ilimi, shi kuma ba za ku iya ba. Ilimin da nake faɗa babu, to shine. Amma dan wani kamawa, dan wani kaza, zo ka ga kai an kama malamanka, an zane su, an bulale su, an ɗora su akan jaki, ana yawo da su. An kulle Ibnu Taymiyya a gidan prison har ya mutu a gidan prison. Ka bar bin Ibnu Taymiyya? Kullun cewa kake Shekul Islam. Jafarin ni da kake cewa an mun wannan, shi bindige shi aka yi. Da aka bindige shi ka bar binsa? Ba ka bar binsa ba. To me yasa ni kake mun kake faɗa an yi min kaza, amma zo ka gani ga dalili. Idan kana son ka ga waɗanda, yan uwa ku yi haƙuri, yau karatun namu sai an ɗan haska. Eh, sai an ɗan haska insha Allah, ku yi haƙuri, sai an ɗan haska. Kamar yadda za ku gani, na gaya muku ni bana abu haka kawai. Ga wannan littafin, za ku ga Ibn Taymiyya lokacin da aka kai shi wajen DSS ɗin zamaninsa, da malaman ku Wahabiya yadda aka kai su wajen DSS ɗin zamaninsu. Bari mu gani, daga yau su ma idan sun zo za ku dinga ɗauko maganganun Ibn Taymiyya, an kai shi gurin DSS da malamai an kama shi, ku daina bin sa, ko kuma ni kaɗai ne ku dinga wagori? To gashi, Mawqifu Ulama'i Ahli Sunnati min Ibn Taymiyya. Wannan littafin yana da kyau, wannan littafin yana da matuƙar kyau. Ina burin yan uwa su neme shi. A mu tafi a gurguje yan uwa, a shafi na 32, kun gani ko? Shafi na 32. To mu zo kan malami na 18 da wannan malamin ya kawo, shine Alfaqihul Mu'arrikh Al-Sheikh Shihabuddin Ahmad bin Abdul Wahab Al-Bakari Annuwairi, wanda ya rasu a shekara ta 733. Kaga tsakaninsa da Ibnu Taimiyya shekara 5 ne kawai. Ibnu Taimiyya ya rasu a 700 da ko 28 ne. To kaga wannan tsakaninsu shekara 5 ne da Ibnu Taimiyya, ma'ana ya rayu da Ibnu Taimiyya, dan zamanin Ibnu Taimiyya ne. Ga sunan littafinsa, yana da Almausu Shahira, encyclopedia yake da ita babba mai suna Nihayatul Arab fi Fununil Adab. Wa kana mu'asiran libni Taimiyya, ya kasance zamani ɗaya suka yi da Ibnu Taimiyya. Wal ahdas allati waqa'at wa dhikruhu ba'd ma jara fi mawsu'atihi, yanda ya dinga kawo mana labarin yanda aka cafke Ibnu Taymiyya da yanda aka yi da shi. To a gurguje, saboda abin da yawa, mu dan karanta kaɗan daga cikin abubuwan ku gani. Mu ɗauko daga nan yan uwa, idan kuna kallo, lokacin da Ibnu Taymiyya yayi maganan ba a zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce fana hadal fuqaha bi Dimishq inda zalika wa takallamu ala Sheikh Taqiyuddin. Malamai suka tashi tsaye suka ce wannan Ibnu Taymiyyan ya zo ya koyarwa da mutane kin annabi, ya ce ba za a ziyarci annabi ba. Ga abin da suka ce: wa katabu futiya, malamai suka rubuta fatawa ta tadammanu ma sadara minhu, wanda fatawan ta ƙunshi abin da Ibnu Taymiyya ya aikata. Wa zakaru, malamai suka ambaci hadhihi mas'ala, wannan mas'alar ta cewa ba a ziyaran annabi, ba a tawassuli da shi, wa ghairaha, da waɗansu wannan mas'alan. Fa aftal ulama'u, malamai gaba ɗaya suka yi fatawa bi kufurihi, suka ce bakin arne ne Ibnu Taymiyya. Ba in jabul fati ba, in ji su malamai, gashi bi kufurihi. Wa uridatul futiya ala na'ib saldana bisham al-Amir Saifuddin Tinkis. Aka kawo wannan fatawan da malamai suka rubuta aka ba wa sarki. Faɗala as-sultanu bidhalika, sarki ya duba. Fajalasa as-sultanu fi yawmi silasa at-tasi wal 20 min shahr Rajab bil maidan. Sarki ya zauna ranan Tara ranar 29 ga watan Rajab, allazi huwa bizaili qal'ati Jabal, wanda wannan gurin da sarki ya zauna a qal'atu Jabal ne. Wa ahdara al-qudata wal ulama, sarkin yasa aka nemo masa malamai da alƙalai. Wa arada alaihim ma warada fi amrihi, yace musu to ga abin da fa Ibnu Taymiyya yayi a Dimishq. Fa ashara qadil qudat Badruddin Muhammad ibn Jama'a, babban alƙalin alƙalai Badruddin Muhammad ibn Jama'a yace to ni abin da nake gani, bi itiqalihi, bi itiqali Taqiyuddin, mu kama wannan Ibnu Taymiyyah mu kulle shi. Farasama bi itiqalihi, farusima bi itiqalihi, aka ce to aje a kulle Ibnu Taymiyya. Wa man'ihi min al-futiya, daga yau a hana Ibnu Taymiyya ya dinga bada fatawa. Wa mana annasu min al-ijtima'i bihi, aka ce daga yau ba a yadda a ga wani mutum yana zuwa tare da Ibnu Taymiyya, suna tare da Ibnu Taymiyya ba, daga yau an hana. Wa an yi addaba man huwa ala mu'taqadihi, sannan kuma a hukunta duk wanda yake da aqida irin ta Ibnu Taymiyya. To kai yanzu dan ni an kai ni wajen DSS, kai ma ga DSS din zamanin ka an kama Ibnu Taymiyya. To bari ku ji abin da yake gaba. Bayan an yi wannan, wata wajjahal baridu bidhalika, abinda sarki ya rubuta aka ce a watsa shi a gari. Fa wasala Dimishq fi yawmil isnain sadis Sha'ban, wannan abinda sarki ya bada umarni ya isa ranar Litinin 6 ga watan Sha'aban, ya isa Dimishq. Fa atuqila, aka kama Ibnu Taymiyya aka daure shi. Wa quri al misalu sultani, aka karanta mai sarki yace ba da salatul juma'a, bayan sallan juma'a, al ashir min shahri ala sudda bi jami'i Dimishq, ranan 10 ga wata aka karanta wannan abin a jami'u Dimishq. Summa dalaba qadil qudatil Qazwini jama'atan min ashabi Taqiyuddini. Akwai qadil qudati, alƙalin alƙalai al-Qazwini, yasa aka nemo masa wasu daga cikin almajiran Ibnu Taymiyya fi yawmil juma'a, a wannan ranar juma'a, arrabi wal 20 min shari, ranan 24 ga wata, ilal madrasatul adiliya, suka zo makarantar adiliya. Wa kanu qad utiqilu bi sijnil hakim, dama an je an kulle su a kurkukun sarki. Fadda alal imad Ismail ibnu Kasir, wanda aka fara mai hukunci na farko aka kira shi aka ce ga laifinka, shine Ismail ibnu Kasir. Ibnu Kasir dai da kuke ji, Ibnu Kasir, Ibnu Kasir shi aka fara kira. Shi Ibnu Kasir ɗin nan sihirin Sheikh Jamaluddin al-Mizzi, sirikin Jamaluddin al-Mizzi ne. Me Ibnu Kasir yayi? Me laifinsa? Annahu qala, Ibnu Kasir ya ce inna Taurata wal Injila lam yubaddala, da Attaura da Injila ba a canza su ba, yanda suke haka suke. Wa annahu ma kama unzila, suna nan kamar yanda aka sauke su. Fa unkira, fa ankara, sai ya musu ya ce wallahi tallahi ni ban faɗa ba. Kaji sai ya ƙaryata kansa. Kaji malamin ka na farko ya ƙaryata kansa. Fa shahida alai, fa shuhida alaihi bidhalika, shaidu suka zo suka ce wallahi Ibnu Kasir ka faɗa. Faduriba bidurrati, aka zane masa jiki. Ibnu Kasir aka zane shi da bulala. Wa ushhira, aka yi yawo a gari ana nuna shi, kun ga maƙaryaci, maƙaryaci. Wa udulika, sannan aka sake shi. Gashi, gashi, kun ji ba? Bayan an yi wannan, muje na gaba, muje na gaba hankali, ai muna tare, karatu za ku sha hankali yau insha Allah. Bayan wannan, wadda'a, alƙalin nan ya ce a kira masa alal Abdullahi, ala Abdullahi al-Iskandari, aka kira Abdullahi al-Iskandari, wa Salayul Kutubi, aka kira Salayul Kutubi, wa ghairihima bi umurin sadarat minhu, aka kira su aka ce ga laifinku wanda kuka yi. Fasabata zalika alaihim, haka ya tabbata akan su. Faduribu, aka zane su, almajiran Ibnu Taymiyya ne, bidurra. Wa ushiru, aka yawo da su a gari fil baldi. Wa duliba Shamsi, yawa sai aka kira Ash-Shamsi. Waye Ash-Shamsi? Ibnul Qayyim. Ibn al-Qayyim dai almajiri Ibn Taymiyya, aka neme shi, shine imami madrasatul Jawziyya. Wasu ila, aka tambaye shi amma sadara minhu fi majlis wa'azihi bil Qudus wa Nabulsa, game da abin da ya faɗa a gurin wa'azinsa a garin Qudus, ya ce ba zai ziyarci Annabi ba, ba zai ziyarci Annabi Ibrahim ba, da garin Nabulsa. Fa ankara zalika, sai ya musu. Fa shahida alaihi man hadara majalisaihi bima talaffaza, waɗanda suka halarci majalisin suka ce mun ji da kanmu da kunnen mu kana cewa ba ka ziyarci Annabi ba, ba za ka ziyarci Annabi Ibrahim ba. Mimman kana qad tawajjaha min uduli Dimishq li ziyaratil Baitul Maqdis, waɗanda suke mutane ne masu adalci waɗanda suka je ziyaran Baitul Maqdis. Fasabata zalika alaihi, ya tabbata Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan. Faduriba bidurra, aka zane shi shi ma da bulala. Wa ushhira ala himarin, aka ɗora shi akan jaki, Dr. Jaki namu kenan.
Wa ushira ala himarin, aka ɗora shi akan jaki, bi Dimishq, a Dimishq, wa Salihiyya, da Salihiyya. Wa da aka ɗaure shi. Wa tuqila, bayan an ɗaure hannuwansa, wa tuqila, aka kai shi gidan yari, aka ajiye shi bi qal'ati Dimishq. Falam yazal fil itiqali, bai gushe ba yana tsare a gidan yari, ila yawmi sulasa al 20 min dhil hijja sana 28, bai gushe ba yana tsare har zuwa wannan lokacin. Fa ufrija anhu, sai aka sake shi fi hadha al-yawmi, a wannan ranan. Wa hadara ila qadil qudati Shafi'i, aka kawo shi gaban alƙalin alƙalai na Shafi'iyya. Fa sharada alaihi shuruɗan, ya kafa mai dokoki. Falta zama ha, ya yadda da waɗannan dokokin. Wa udulika, sannan aka sake shi, sannan aka sake shi. To kun ga yanzu yaƙi ya ci matan lubuda. Eh, yaƙi ya ci matan lubuda. Kaga yanzu ba ni za ka fara zuwa kana jin salafiya, ba ni za ku fara zuwa kuna jin haushi ba. An kama shi, an kama shi, ga wanda aka fara kamawa. Ka daina bin Ibnu Taymiyya da aka kama shi aka ɗaure shi? Ka daina bin Ibnu al-Qayyim da aka zane shi, aka yi mai bulala, aka ɗora shi akan jaki? Kaga dawa'uka minka wala ta'lamu wa da'uka minka wala tash'uru ramadni bida'iha wan sallati, yana cikin gidanka. Na ɗaya kenan. To bayan wannan mun gama da wannan. Wannan na dan basu ansa ne a taƙaice don ku san suwaye matsayin malaman ku, da yadda duniya take kallon su, da yadda su me ya faru da su, su ma suka mutu akan aqidar sa, akan aqidan su. Ballantana ni masoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Ba wannan ba ne ake buƙata. Da aka kure Jafar, ka iya bada ansa? Da aka kure malamanka, ka iya bada ansa? Kawo, ka iya bada ansa? Shine kawai maganan da ake yi. A gurguje yan uwa, mu shiga karatu a gurguje, a gurguje, a gurguje, saboda mun dan ja lokaci har kusan minti 16, ban so na kai haka ba. Jafaru, bari mu sa maganarsa da ya faɗa dangane da batun sanin ilmin gaibu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mu biyo mu mai karatu, mu bayyana jahilcinsa. Gashi, a saurara yan.
Daga cikin mutane an ce annabi bai san gaibu ba, sai su ce wai an wulaƙanta annabi. To wannan ko baya nuna wulaƙanta annabi. Abin da yake nuna wa darjanta annabi, sannan kuma tsarkake Allah daga kishiya. Domin lokacin da kace annabi ya san gaibu, ka ɗauki wata sifa keɓantacciya ta Allah ka raba musu shi da annabi, ka sanya wa Allah kishiya kenan. Ina fata mun fahimta. Da annabi na dare zai yaƙe ka kafin wani ya yaƙe ka, dan ba zai yadda ba ka sa masa kishiya. Dan in har manzon Allah ya yi faɗa ga wani mutum da ya zo ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ita, manzon Allah ce aja'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. Yace abin da Allah ya so kai ma ka so. Yace a zaka sanya ni in zama kishiya ga Allah? Ka ce abin da Allah ya so kawai shi kadai. Dan abin da ya so shi kadai shi ke faruwa, abin da bai so kuma baya faruwa. Menene kuma sai ka ce ni kuma na so? To kaga da wannan kalmar da dingina cewa ya san gaibu, wacce ce tafi girma? Ko shakka babu jingina cewa tafi gaibu, ta ya san gaibu tafi.
To yan uwa, kamar yadda kuka saurare shi, kun ji abin da ya faɗa cewa shi kansa ya tsargu. Yana ɗaya daga cikin ƙiyayyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da ka gaya wa ba wahabi manzo Allah ya sani, zai ce maka bai sani ba. Suna faɗa annabi bai san gaibu ba, annabi bai san gaibu ba. Wanda wannan yana daga cikin mukabara, bayan mukabara da ƙiyayyar manzon Allah, abu na uku kuma da zunzurutun jahilci da yake damunsu. Maganan da Jafar yayi, sai yayi maganan cewa wai idan ka ce annabi ya san gaibu, ka sanya wa Allah kishiya. A nan muke tahaddi, muna faɗa, wani malami ne a duniyar musulunci ya ce in ka ce annabi ya san gaibu ka mayar da annabi Allah kishiyan Allah? Wani malami ne ta faɗa ka? A ina ilimi ya karrarar da wannan yaren cewa in ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, ka mayar ka yi wa Allah kishiya? Wannan yana daga cikin jahilci, shi muke faɗa, ku kuma ranku ya ɓaci. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ya kawo wani misali, wai ga wani ya zo ya ce masha Allahu wa shi'ita. Wannan hadisin me haɗinsa da hadisin cewa da maganan cewa manzo Allah ya san gaibu? Rashin fahimtar karatu ne da rashin iya istinbadi da rashin hikima. Abin da yake faruwa yan uwa shine Alqur'ani, kar mu zamanto su wahabiya yadda ka san Yahudu haka suke. Yahudawa ne, yuminuna bi ba'dil kitabi wa yakfuruna bi ba'd, sai su yi imani da wani sashi na littafi su kafircewa wani. To yanda kaga Yahudawa suke, wallahi haka wahabiyawa suke. Misali yan uwa, Mutum ne sai zo ya ce maka a cikin Alqur'ani misali, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah yake gaya manzo Allah, ya Rasulullahi, baka shiryar da wanda ka so, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. A wata aya kuma Allah sai ya ce manzo Allah, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya Rasulullahi, lallai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Illa iyaka sai ka bayyana wani irin shirya. Zaka ga shiryoyi sun bayyana, sun sha bamban, shiryoyi kala kala ne, shirya kala kala ne. Can an ce annabi baya shiryarwa, nan an ce annabi yana shiryarwa. To yana daga cikin wauta ka zo kawai ka ɗauki ayan annabi baya shiryarwa ka mance da wancan ayan da ta ce kuma manzo Allah yana shiryarwa. To yana daga cikin wautansu ku ɗauko ayoyi da suke cewa a nan gurin an ce annabi bai san gaibu ba, a wani guri kuma ana nuna Allah ya sanar da manzon Allah gaibu. Sai ku kawar da kai a waɗancan ayoyin da Allah ya sanar da manzon Allah gaibu, sai ku yi tarkizi akan ayoyin da aka ce annabi bai san gaibu ba, sai ku tarkizi akan nan. Misali yan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Larafi, yana cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabi ya ce musu, da na san gaibu da na yawaita alkhairi, da kuma wani cuta bai shafe ni ba. Ni ɗin nan babban mai, wato ni babban mai gargaɗi ne, babban mai albishir ne wa mutanen da suka yi imani. Kun ji aya ta ɗaya? Ko Allah tabaraka ta'ala ya ce cikin Suratul An'ami, qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ka ce musu lallai ban ce muku ni taskar Allah tana gurina ba, wala a'lamul ghaiba, ban san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malak, ban ce muku ni mala'ika ba ne, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ina bin abin da aka yi min wahayi ne. To idan sun ɗauko wannan ayan sai su makale a iyanan saboda ƙiyayyar manzan Allah, saboda ƙiyayyar manzan Allah. Amma in ka duba Qur'ani zaka ga Alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan, sashin Alqur'ani yana fassara shashi. Ku zo ku ji yan uwa, Allah tabaraka ta'ala ya ce cikin Suratul Jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibu, Allah baya tsinka yadda gaibunsa wa kowane mutum, baya sanar da gaibunsa wa kowa, illa man irtada min rasuli, sai wanda ya yadda da shi a cikin manzanninsa. Waye almurtada? Annabi Muhammadu. Gashi Allah ya ce gaibu ne baya sanarwa kowa sai wanda ya yadda da shi a cikin manzanni. Allah ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaibu ko bai sanar da shi ba? Ya sanar da shi. Kun ji aya ta ɗaya, ba su karanta wannan ayar in ana maganan gaibin annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Suratu Ali Imran, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi. Allah bai kasance zai tsinka yadda ku me gaibu ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah yana zaba daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama ya sanar da shi gaibu. Fa aminu billahi wa rusulihi wa in tuminu wa tattaqu falakum ajrun azim. Gashi Allah ya ce yana zaɓen wani daga cikin manzanni ya sanar da shi gaibu. Waye almujtaba cikin manzanni? Ba annabi Muhammadu ba? Can wancan ayan da ya ce illa man irtada min rasuli, waye murtada? Muhammadul murtada a cikin manzanni ba annabi Muhammadu ba? Wannan ayar duk ba sa gano su, yanda ka san ba su yi imani da su ba, ƙiyayyar annabi sai ta rufe musu ido, sai su kawar da kai akan wannan aya. Kai a wata aya Allah tabaraka ta'ala sai ce wa manzo Allah, Suratul Takwir, wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Addanin, manzo Allah ba marowaci ba ne alal ghaibi, akan ilimin gaibu. Annabi baya ruwan ilimin gaibu. Qur'ani to ya za a yi kai imani da waɗancan ka kafirce waɗancan, ka kafirce waɗannan? Abin da ake haɗa ayoyin za ka yi, ka ciro bayanin da yake akwai, ka gane menene ya kamata ka faɗi magana kai. Sannan kana cewa annabi bai san gaibu ba, shi kuma Allah yana cewa na yi wa annabi wahayin labaran gaibu. Misali idan ka duba cikin Suratu Yusuf, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawilil ahadis fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Sai Allah ya ce wa manzo Allah, zalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika. Allahu akbar. Zalika, wannan, min amba'il ghaibi, labaran gaibu ne, nuhihi ilaika, muke maka wahayi. A'a, Ya bai sani ba yake a masa wa'ayin abu ka ce bai sani ba? Wani irin mutum ne kai? Ku cire ƙiyayyar manzan Allah a zuciyanku. Ko kuma ka ga mutum ya je ya ɗauko hadisin na Aisha, ai na Aisha ta ce duk wanda ya ce manzan Allah ya san gaibu ƙarya yake yi. A lokaci ɗaya kuma Nana Aisha tana gaya muku duk wanda ya ce manzan Allah ya fitsari a tsaye ƙarya yake yi, sai ku ce a ilimin ne bai same ta ba. Amma da ta ce annabi bai san gaibu ba, kuka ce lallai mun bi ta anan, mun yadda. Can kuma ta ce muku annabi bai fitsari a tsaye ba, kuka ce a bata sani ba ne. Wani irin mutane ne ku? Wani irin mutane ne ku? Wani irin mutane ne salafiya? Wani irin ƙiyayya kuke gwadawa annabi? Wani irin ƙiyayya kuke gwadawa annabi? Yanzu Jafar duk tafsirinsa, duk malamin tafsirinsa, amma duk bai san wannan ayoyin ba. To ina malintan yake da kuke kumbura mana shi, ina yake? Sannan bari ku ji yan uwa, cikin Suratu Hud Allah ya ce tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilaika ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Tilka min amba'il ghaibi, waɗannan duk labarurrukan gaibu ne, nuhiha ilaika, muke maka wayi. Allahu akbar. Ga Qur'ani yan uwa, abin da yake akwai wato gaibi kala biyu ne. Ba ka ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani ba, la la, ba a faɗan haka, ba a faɗa, saboda manzo Allah Abdullahi wa rasuluhu ne, ilimin Allah bai da farko bai da ƙarshe. To amma tambayar da ake yi shine, shin Allah ya sanar da manzan Allah wasu gaibubbuka da mu ba mu sani ba, wanda mu wannan abin za mu ce manzan Allah ya san gaibu? Na'am, Allah ya sanar da manzan Allah, kamar yadda kuka ji ayoyi. Sai yasa duka malaman tafsiri idan kun lura, mafi kamar waɗannan ayoyin ma da manzan Allah yake cewa kafirai ban san gaibu ba, kafirai ne zaka ga kamar yadda al-Imam Dabari ya kawo, ya ce kulli haula'il munkirina, annabi ga yawa waɗannan masu inkarin nubuwatak, annabtanka, ya ce lastu aqulu lakum inni rabb, ni ba Allah bane in ji manzo Allah, allazi lahu khaza'inus samawati, wanda yake da taskan sammai da ƙasai, fa'alamu ghuyubal ashiya'i, ballantana in san abubuwan da suke ɓoye, al-khafiyya allati la ya'lamuha illa rabb allazi la yakhfa alayhi shay'un. Kaji al-Imam Dabari yace da kafirai ake magana a gurin. Sannan Ibnu Kasir da ya zo kan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala a'lamul ghaiba, ban san gaibu ba, sai ya ce wala aqulu inni, ai wala aqulu inni a'lamul ghaiba, ban ce muku ni na san gaibu ba, inna ma zaka min ilmullahi azza wa jalla, ya ce ilmin gaibun nan ilimi ne na Allah, la addalihu minhu illa ala ma adalani Allahu alaihi, ba abin da na sani daga ilimin gaibu sai abin da Allah ya sanar da ni daga ciki. To kun ce bai sani ba, wani irin magana ne? Ga malaman tafsiri har malaman kun ga abin da suke faɗa. Ibnu Kasir ga abin da yake faɗa. Bari ku ji al-Imamul Baghawi da ya zo kan faɗin Allah illa manirtada min rasuli, Allah shine masanin gaibu, baya sanar da gaibu sai wanda ya yarda da shi a cikin annabawansa, sai ya ce illa man yastafihi li risalatihi, ba wanda zai san gaibu sai wanda Allah ya zaɓe shi da annabtansa, fa yuzhiruhu ala ma yasha'u, Allah sai ya sanar da shi abin da ya ga dama minal ghaibi, na gaibu, li'annahu yastadillu ala nubuwatihi, domin da ilimin gaibun ne zai kafa wa kafirai hujja akan annabtansa. Al-Imamu Sa'adi cikin tafsirin Suratul Jinni yace wa zikiru limashtamalat alayhi hadhihi sura, yace ulumul ghaibi qadim faradallahu bi ilmiha, ilmin gaibu Allah ne yake banta da shi, fala ya alamuha ahadun minal khalqi, duk halittu ba wanda ya san komai na ilimin gaibu illa man irtadahu Allah, sai wanda Allah ya yadda da shi, wa ikhtassahu bi ilmi shay'in minha, ya keɓe shi da sanin wani abu daga cikin ilimin gaibu. Don malaman tafsiri kun ji abin da suke tafiya. Amma su idan sun zo wahabiya sai su ƙi su yi tafsili, su yi wa mutane bayani, kawai sai su rushe annabi bai san gaibu ba. Haka ake yi. A ce muku makiya annabi kuma ku ji haushi, ku ce ranku ya ɓaci. Idan kana ganin abin da malamai suka faɗa, suka ce dalilin da yake gwada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, saboda ai dama gaibu shine ma gaba anka, abin da ya buya maka baka san shi ba, abin da zai faru nan gaba, nan gaba wannan abin sai ka bada labarinsa. Shine suka ce zaka ga samu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bada labari yanda musulunci zai yadu, annabi ya bada labari yanda za a buɗe garin Misra, annabi ya bada labari cewa yarsa as-sayyida Fatima bada'atur rasuli sallallahu alaihi wa sallam, sai da tuna Fatima Alaiha salatu wassalam, annabi ya bada labari ita ce awwalu ahlihi mautan wa lahuqan bihi, ita ce farkon wanda za ta fara rasuwa bayan annabi, ita ce za ta bi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhbarihi anna Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum sayamutuna shuhada, da yanda manzan Allah ya bada labarin da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali, duk manzan Allah ya bada labari yace za su mutu shahidai. Bai san gaibu ba, ya aka yi ya san za su mutu shahidai, kashe su za a yi, har sifan kisan sai da annabi ya faɗa kamar na Sayyidina Ali. Duka manzo Allah ya bada labari waɗannan za su mutu shahidai. Amma a gurin bawabi har yanzu ai annabi bai sani ba, bai san gaibu ba. Gashi fal hadisai tabbatattu, annabi ya bada labari za a kashe su shahidai. Ya bada labari an maqtal ibnihil imam Hussein, yanda annabi ya bada labari yanda za a gididdiba ɗansa al-imam Hussein, yace ga mujrimai la'anannu su Yazidu da za su zo su kashe ɗansa. Annabi ya bada labari ko bai bada labari ba? Da yanda manzo Allah ya bada labarin fitowar Dujjal, da yanda ya bada labarin annabi Isa zai zuwa ƙarshen zamani, alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, da yanda manzo Allah ya bada labarin fitowar Yajuju wa Majuju, da yanda ya bada labarin fitowar wannan dabban, da yanda manzo Allah ya ce rana za ta bullo daga Maghrib, da yanda ya bada labari na ashratu sa'a. Duk waɗannan abubuwan da manzo Allah ya ta bayarwa, ya ta bayarwa duka haka annabi bai san gaibu a wajenka ba. Yan uwa, abin da yake akwai shine ku ji da kyau, ba za ka ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani ba, saboda annabi Abdullahi wa rasuluhu ne, sayyidul khalqi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibin da ko Jibrilu da dukkan mala'iku da dukkan annabawa, annabi yana da ilimin da ba su da shi dangane da Allah, dangane da hadarar Allah. Ya san gaibin da dukkan su ba su sani ba, ballantana ni kai har ka zo kana yi wa annabi gorin bai san gaibu ba. Kuma a littafin su yanzu za ku gani duka yana cikin littafin su, sun yadda cewan Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Ba mu taba jin Jafaru ya fito ko da so ɗaya yayi magana akan cewan gashi an ce Ibnu Taymiyya ya san gaibu ba. Sannan bari ku ga yan uwa, malamai ma sun hutar da mu, sun taƙaice mana gaba ɗaya gaibun da ake maganan cewan Allah ya keɓanta da su, bai gaya wa kowa wannan gaibun ba, ba wani daga cikin halittansa ko annabawa ko mala'iku ko mursalai da ya san waɗannan gaibun. Abubuwa ne guda biyar. In ka cire wannan abubuwa guda biyar ɗin, duk abin da yake ɓoye tsakanin sama da ƙasa, min al'arshi ilal farshi, tun daga al'arshi zuwa al'arshi, tun daga al'arshi zuwa alfarshi ƙasa, annabi Muhammadu ya san su. Ka cire abubuwa biyar ɗin nan, su ma abubuwa guda biyar ɗin ba a dunkulen su ba, ba a dunkulen su gaba. In ka ɗauke su juz'iyat ɗinsu, zaka samu wasu daga cikin halittu Allah ya sanar da su. Bari ku ga abin da malamai suka ce. Abu biyar ne suke warewa tun daga kan sahabbai, cewan sayyiduna Rasulullahi abu biyar ɗin nan ne za a ware cikin iliminsa. Gashi bari ku ga al-Imam Ahmad da al-Imam Dabarani sun fitar da hadisi daga sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah ya ce utitu mafatiha kulli shay'in. Annabi ya ce an bani mabudin komai, duk wani abu da ka sani annabi ya ce ina da mabudinsa, ina da iliminsa, illal khams, sai abu guda biyar. Su ne me wanda annabi ya kira su a Sahihul Bukhari mafatihul ghaibi, inna Allah indahu ilmu sa'a na ɗaya, wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Abu biyar ɗin nan annabi ya ce banda su Allah ya bani ilimin komai. Kuma shi ma za ku ji mai malamai suka faɗa a ƙarshe. Al-Imamu Ahmad da Abu Ya'la da Ibnu Jariri da Ibnu al-Munzir da Ibnu Murdawaihi daga Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu yace utiya nabiyukum sallallahu alaihi wasallam mafatiha kulli shay'in, kulli shay'in, an ba wa annabin kuma kullum komai, ilimin komai annabi Muhammadu yana da shi, in ji Ibnu Mas'udin, illa mafatihal khams, sai waɗannan abubuwa guda biyar ɗin. To ya za sahabbansa suna cewa abu guda guda biyar kawai kusa ko Jafar ya zo ya sake gemu kawai yana cewa mutane annabi bai san gaibu ba. Ga sahabban annabi suna cewa annabi ya san komai banda abu biyar. Ga shi sahabbai kawai ku kuma sai ku sako mutanen ku kawai su zo suna karyata annabi saboda kiyayyen annabi ya muku yawa. Gashi abin da yake faɗa, ya ce an ba wa annabin ku sanin komai, mabuɗin komai, sai abu guda biyar, in ji sayyidina Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu.
Ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, wannan ayat da muka karanta zuwa ƙarshe. Sannan Ibn Murdawaihi daga Sayyidina Ali, babul ilmi, radiyallahu anhu wa alaihi salam wa karramallahu wajhul karim. Sayyidina Ali ya ce lam yaghumma ala nabiyyikum sallallahu alaihi wa sallama illa al khams. Duk wani abu da kuka sani annabinku ya sani in banda abu guda biyar, in ji al-Imamu Ali alaihi salam. Ya ce komai manzo Allah ya sani. Ya ce min sara'iril ghaibi, daga asire asirai na gaibu duka Annabi Muhammadu ya sani. Ya ce banda abu guda biyar. Ita ce ayan nan ta cikin Suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Sayyidina Ali ya ce banda waɗannan biyar din manzo Allah ya san komai. Idan kun zo za ku yi bayanin sanin gaibin manzo Allah, za ku sa Jafaru zai yi bayanin sanin gaibin Annabi, ku ware ku ce Annabi ya san komai, duk gaibu manzo Allah ku ce ya sani, sai ku ware guda biyar din. To bari ku ji a guda biyar din malamai da suka biyo baya sai suka ce bari mu yi bayani, domin ilimi ne yake magana. Ku duba faɗin al-Imamul Munawi cikin Sharhul Munawi al-Kabir lil Jami'i Sagir, wanda al-Imamul Munawi yayi, sai ya ce lokacin da yake magana akan waɗannan abubuwa guda biyar da aka ce Allah ya sani bai sanar da manzon Allah ba, sai ya ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, abu biyar ba wanda ya san su sai Allah, ala wajhil ihadati washumuli kulliyan wa juz'iyyan. Yace ana magana ne in ana maganan karaɗewa da gamewa kulliyan duka wa juz'iyyan ko ɓangaren su. Yace amma fa fala yunafi, haka baya kore idila Allahi ta'ala ba'da khawasihi ala ba'dil mughayyabat. Haka a cikin abu biyar din baya kore Allah bai sanar da wasu halittunsa daga cikin abubuwa biyar din ba. Wasu ɓangarori na abubuwa biyar ɗin ma Allah yana iya sanar da wasu halittunsa. Ya ce hatta min hadhihi al-khams, al-Imam al-Munawi ya ce har daga cikin abubuwa biyar ɗin da Allah ya ce ya keɓanta da su yana iya sanar da wasu bayinsa, li'annaha juz'iyyatin ma'aduda, ya ce saboda wasu juz'iyyat ne waɗanda suke abin irgawa. Wa inkarul mu'tazila lidhalika, mu'tazilawa da suke inkarin cewa manzo Allah bai san gaibu ba ko Allah bai sanar da waɗansu halitta wannan abu guda biyar ba, ya ce mukabara, girman kai ne kawai, ku rabu da su. Abu biyar ɗin ba Allah ya sanar da wasu. Kuma dalili ya kawo al-Imamul Munawi, maganarsa tana da tsayi ne ba za mu kawo ba, saboda kun ga Allah da ya ce indahu ilmu sa'a, sai ya ce wa yunazzilul ghaisa, Allah ne yake saukar da ruwa. Babu mala'ikan da Allah ya wakilta shi mala'ikan ruwa? Akwai mala'ikan ruwan nan, ya san a ina ruwan zai sauka, ya san adadin ruwan da zai sauka, ya san ƙarfe nawa, minti nawa za a yi ruwan, zuwa nawa zai tsaya. Allah ya sanar da shi. Ashe kaga Allah yana sanar da ziya. Wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arhami, Allah ne ya san abin da yake cikin mahaifa. Allah baya wakilta mala'iku. Tun mutum yana gudan maniyi sun san yana maniyi, ya dawo jini, ya dawo tsoka, ya dawo mutum, su rubuta cewan shaqiyun huwa aw sa'idun. Duk ba akwai wannan a cikin hadisan manzo Allah ba? Ashe kaga Allah yana sanar da wasu. Toya kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ku bari su cutar da ku, su raba ku da Annabi. Kar ku bari su cutar da ku. Wallahi wallahi mutanen nan za su cutar da ku. Sannan abin da yake akwai, yan uwa, ga Sahihu Muslim mai mujalladi ɗaya ne wannan. Ga Sahihu Muslim, bari ku sha wani mamaki. Idan ka zo kana cewa manzo Allah bai san gaibu ba, to mu za mu karanto. Ida bai san gaibu ba wajen ka, zo ka yi mana bayani. Bai sani ba, bai sani ba, zo ka yi mana bayani ya aka yi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wajen ka bai san gaibu ba, amma yake karanto, yake faɗan waɗannan abubuwan. Wanda bai san gaibu ba bai kamata ya faɗi wannan abubuwan ba. Al-Imamu Muslim cikin sahihinsa, gashi yan uwa kamar yadda kuke gani, hadisi na 2892, hadisin Amru bin Akhtab, ya ce sallabina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku ji nan da kyau. Annabi Muhammadu ya yi sallah tare da mu, wato alfajira, sallan asuba. Tun da aka yi sallan asuba, wasa idal mimbara, manzo Allah ya kan mimbari, fakaɗa bana, Annabi ya yi mana huɗuba, hatta hadarati zuhuru, har sai da azahar ta zo manzon Allah yana kan mimbari yana mana huɗuba.
Fanazala, manzo Allah ya sauka daga kan mimbari, fa salla, yayi sallah, summa sa'idal mimbara, ya ƙara hawa mimbari, fa kaɗa bana hatta hadaratil asr, ya ci gaba da huɗu ba har sai da la'asar ta zo. Summa nazala, ya sauka, fa salla, yayi sallar la'asar tare da mu, summa sa'idal mimbara, ya ƙara hawa mimbari, fa kaɗa bana hatta gharibatish shamsu, manzo Allah yayi ta mana huɗu ba har sai da rana ta faɗi. Fa akhbarana, ku ji da kyau, fa akhbarana, manzo Allah ya bamu labarin bima kana, duk abin da ya faru a baya tun daga farkon halitta, annabi sai da ya bamu labari, kamar yadda ku ga Bukhari zai tabbatar. Fa akhbarana, annabi ya bamu labarin bima kana, da abin da ya kasance, wa bima huwa ka'in, da abin da zai ci gaba da kasancewa. Fa a'lamuna ahfazuna, mafi ilimin mu mafi kiyayen mu. Annabi ya bamu labarin duk abin da ya kasance da abin da zai kasance har tashin kiyama, manzo Allah ya bamu labari. Ya bai san gaiba ba yake? Mahaukacin ina ne kai za ka karyata? To zama dan qur'aniyu na karyata hadisan, zama dan qur'aniyu na ka karyata hadisan. Gashi Sayo Muslim. Kai, bar ku sha wani mamaki. Ya kamata dai ga Sayo Bukhari, ga Bukhari, ga Sayo Bukhari, ga Sayo Bukhari, ga ta kun ganta, al-mujalladu thani, mujalladi na biyu, a cikin juzi'i na nawa? A cikin juzi'i na huɗu, mujalladi na biyu, juzi'i na huɗu. Ya kamata a haska nan gurin, yan uwa, ku yi haƙuri, saboda ka san suna da gardama, in ba a haska musu ma suna raina mutane ƙwarai da gaske. Ku yi haƙuri a haska musu. Gashi almujalladu sani, juzi'i na biyu ko? To ku dawo mujalladi na biyu, juzi'i na huɗu, ku duba wannan riwayar gata. Ga riwayar Sayyidina Umaru, wancan Amru bin Akhtab ko Isa ar-Raqabata yana faɗa daga warawahu Isa ar-Raqaba an Qais bin Muslimin an Dariq bin Shihabin qala, yace sami'tu Umara radiyallahu anhu, naji Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙulu, yana cewa ƙama finan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzan Allah ya tashi tsaye, fina a cikinmu, gashi fina a cikinmu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi tsaye fina a cikinmu. Sahabbai suna magana makaman wani irin tsayuwa da manzan Allah ya yi. Fa akhbarana, annabi ya bamu labari an badi'il khalqi, tun daga farkon halitta, tun daga farkon halitta, hatta da khala ahlul jannati manazilahum, ya ba mu labari har lokacin da 'yan aljanna suka shiga gidajensu, wa ahlun nari manazilahum, da kuma lokacin da 'yan wuta su ma suka shiga gidajensu. Hafiza zalika man hafizahu, wanda ya kiyaye haka a cikin mu ya kiyaye, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta ya manta. Tun daga farkon halitta har zuwa ran da ɗan wuta zai shiga wuta da lokacin da ɗan aljanna zai shiga aljanna, manzan Allah ya bamu labari. Ha, kai ba wahabiya wani irin ɗibgagge ne duk a haka a wajen ka annabi bai san gaibu ba. Gashi Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari, yan uwa, ga Sahihul Bukhari, gashi kun gani, gashi, gashi mujalladi na nawa? Mujalladi na biyu. Bayan wannan, yan uwa, bayan Sahihul Bukhari mujalladi na biyu, mu ƙara ɗauko Bukhari, gashi Sahihul Bukhari, gashi ko mujalladi na nawa? Na huɗu. Gashi ko mujalladi na huɗu. Mu tafi juzu'i na takwas a cikin mujalladi na huɗu. Bari ku ga. Mun kawo hadisin Amru bin Akhtab ko na cikin Muslim mun karanta, mun kawo hadisin Sayyidina Umaru na cikin Bukhari mun karanta. To ga hadisi kuma na Huzaifatul Yamani, shi ma cikin Bukhari, ku kalla gashi. Haddasana Musa bin Mas'udin haddasana Sufyan anil A'mash, daga al-A'mash, daga al-A'mash yace me? Ga abin da al-A'mash yake faɗa, yace ayi haƙuri yan uwa, hankali, ayi haƙuri. Yace an Abi Wa'ilin, daga Abi Wa'ilin, an Huzaifata radiyallahu anhu, daga Sayyidina Huzaifa, sahibin sirrin manzo Allah kenan. Kala yace laqad kadaba nan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mana huɗuba, hudubatan, wata irin huɗuba, ma taraka fiha shay'an, annabi bai bar komai a cikin wannan huɗuban ba, ila qiyamis sa'a, har zuwa ranar tashin kiyama, illa zakarahu, face sai da annabi ya ambace shi. Alimahu man alimahu, wanda ya sani ya sani, wa jahilahu man jahilahu, wanda ya jahilta ya jahilta.
Ya ce in kuntu la'aran shai'a qad nasitu, wani lokaci zan iya ganin abu ma na mance shi, fa a'rifu ma ya arifu rajulu idza ghaba anhu fara'ahu fa arifahu, sai ya zamanto in gane wannan abin irin yadda mutum zai mance da abu sai in ya ga wannan abin sai ya tuna da shi. To sai annabi a maganganun da ya gaya mana ɗin nan, sai na mance da abu kawai in na ga abin ya faru sai in tuna ashe wannan abin da ya faru manzon Allah ya gaya mana. Ga sahabban Annabi Muhammadu, Sahihul Bukhari, gashi yan uwa, Sahihul Bukhari. Yanzu waɗannan mutanen dan girma Allah in sun san me suke yi, ya kamata su dinga yi wa manzo Allah haka? Ya kamata su yi wannan abin? Ya kamata? Magana ce guda ɗaya ake yi yan uwa, magana ce guda ɗaya. Duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani? La, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma shin Allah yana sanar da annabi? Wai sai ka ji sun ce to ai Allah ne ya sanar da annabi, tunda Allah ya sanar da annabi ai wannan yana gwada maka annabi bai sani. Ka in ban da ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawabi jaki ne. Dan Allah ya sanar da annabi sai ya zama bai san gaibu ba. Yanzu in malamin ka ya koya maka karatu ka iya, sai ya zama da sunan ka ba malami ba tunda malamin ka ne ya koya maka. Ko kuma tunda Allah ya turo manzon Allah da annabta sai annabi ya zama ba annabi ba ne shi tunda Allah ne ya turo shi. Wani irin ƙwaƙwalwa wahabiya suke da shi? Wani irin ƙwaƙwalwa suke da shi? Duk wani malami da kaga ya zama malami akwai wanda ya koyar da shi ya zama malami. To manzo Allah ya san gaibu saboda Allah ne ya sanar da shi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba ya Rasulullahi. Falalan Allah tana da yawa akan ka Annabi Muhammadu. Wa qul rabbi zidni ilma. Da haka Jafaru ya barar, Jafaru ya barar. To yanzu ku bar wannan. Ina ma da aka ce salafiya da kuka ce annabi bai san gaibu ba kamar yadda Jafaru, amma ku yi haƙuri mu ɗan ƙara danna Jafaru ku ji shi, ku danna ku ji shi.
Daga cikin mutane an ce annabi bai san gaibu ba sai su ce wai an wulaƙanta annabi. To wannan ko baya nuna wulaƙanta annabi. Abin da yake nunawa darjanta annabi, sannan kuma tsarkake Allah daga kishiya. Domin lokacin da kace annabi ya san gaibu, ka ɗauki wata sifa keɓantacciya ta Allah ka raba musu shi da annabi, ka sanya wa Allah kishiya kenan. Ina fata an fahimta. Da annabi na da rai zai yaƙe ka kafin wani ya yaƙe ka, dan ba zai yadda ba ka sa masa kishiya. Dan in har manzon Allah ya yi faɗa ga wani mutum da ya zo ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ita, manzon Allah ce aja'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. Yace abin da Allah ya so kai ma ka so. Yace a zaka sanya ni in zama kishiya ga Allah? Ka ce abin da Allah ya so kawai shi kadai. Da abin da ya so shi kadai shi ke faruwa, abin da bai so kuma baya faruwa. Menene kuma sai ka ce ni kuma na so? To kaga da wannan kalmar da jingina cewa ya san gaibu, wacce ce tafi girma? Ko shakka babu jingina cewa tafi gaibu, ta ya san gaibu.
To yan uwana san kun ji me ya faɗa ko? Kun ji me Jafar ya faɗa ko? To ina ma da suka ce manzon Allah bai san gaibu ba, sun kore Ibnu Taymiyya ma bai san gaibu ba. Da da sauƙi, da da sauƙi. Amma kun san yana daga cikin itikadin su Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Ga littafi za mu karanta. Sun yadda Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Wallahi tallahi almajiran Ibnu Taymiyya sun yadda ya san gaibu, amma suna da itikadin Annabi Muhammad bai san gaibu ba. Kuma ga challenges muna jefawa, inda akwai guri ɗaya da Ja'faru ya taɓa fitowa, in akwai guri ɗaya da Jafaru ya taɓa fitowa ya ce wannan gurin muna itirafin Ibnu Taymiyya bai san gaibu ba, abin da aka rubuta a littafi na Ibnu Taymiyya ya san gaibu, yana hararo me zai faru, ƙarya ne, ko kawo gurin. Kun ji shi ya faɗa, to bari ku sha mamaki. Shi ma ku yi haƙuri ƴan uwa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Bari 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 mu haska. Eh, mu haska. Mu ƙura ƙaryan masu bin sunna maƙaryata, masu cewa suna bin sunna amma na son zuciya. Ga ta yan uwa, ga shi ku kalla. Al'uqudud durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda a ta'alif lil Imam al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi ad-Dimashqi. Ga ta ku duba, ga wannan malamin. Ku zo shafi na 250 ko shafi na 255, haka yake ko? Shafi na 255. To bari ku ga wani malami ne, ga wasiƙan da ya rubuta. Ya wasu al-maghfirati. Wannan malamin ya rubuta kitabun nafis jiddan Lishekh Imaduddin fi sana'i ala Sheikh Ibn Taymiyya wal wasaya bihi. Na nuno sunan malamin ne dan sai ka ji sun ce ba malami ba ne ya rubuta. Kun ji ma kitabun nafis, wasiƙa mai tsada, littafi mai tsada jiddan sosai. Lishekh Imaduddin, wanda ya rubuta wannan wasiƙan shine Sheikh Imaduddin. Fi sana'i, yana yaban ala Sheikh Ibn Taymiyya, wal wasiyyati bihi, yana yaban Ibn Taymiyya, yana yi wa almajiransa wasiya da su riƙe Ibn Taymiyya. Kar ka zo ka ce baka yadda ba ma, ka yadda, ƙarya kake, dan ba mu taɓa jin ka zo ka fito ka ƙaryata bai. In baka yadda ba, sai mu ji gurin da kace kuma ka ƙaryata. Gashi ku kalla, ya ce fa shaykhukum, kun ga shehunku Ibnu Taymiyya, ayyadakumullahu, Allah ya karfafe ku, arifun bizalika, ya san wannan abin, arifun bi ahkami shar'iyyati, Ibnu Taymiyya ya san hukunce hukunce na shari'a, arifun bi ahkamil qadariyya, ya san hukunce hukunce na kaddara, arifun bi ahkami asma'ihi wa sifatihi zatiyya, ya san hukunce hukunce na sunayen Allah da sifofinsa. Sai ya ce wa mislu hadal arif, misalin irin wannan babban malami Ibnu Taymiyya, qad yubsiru bi basiratihi, zai iya gani ta hanyar basiransa, idan zuciyansa, tanazzul al'amri baina dabaqatis sama'i wal ardi, yanda al'amura suke sauka da tsakanin sammai da ƙasai. Ibnu Taymiyya zai iya gani. A shafi na nawa ne ya kamata mu haska? Shafi na 271. Ibnu Taymiyya zai iya ganin tanazzul al'amri, yanda Allah yake saukar da al'amura, baina dabaqatis sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasai. Ma'ana yanda Allah tabaraka ta'ala ya rubuta wane zai mutu, wane zai rayu, wane zai yi arziki, to Ibnu Taymiyya yana iya ganin wannan. Idan ma misali aka ce mutum gobe zai mutu, Ibnu Taymiyya zai iya cewa wannan na lura gobe zai mutu. Ko wane zai talauce, Ibnu Taymiyya zai iya cewa na lura wane zai talauce gobe. Gashi kama kala ta'ala, ya ce ya san haka kamar yadda Allah ya faɗa, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilma. Har aya suka bayar cewa Ibnu Taymiyya ya san waɗannan abubuwan. Fannasu, kun ga mutane, yahissuna bima yajri fi alami shahada, su sukan ji, sukan fahimci, sukan gane abin da suke iya gani ne a duniyan abin da suke gani. Wa ha'ula'i, amma kaga irin su Ibnu Taymiyya, bi basairihim, da irin idon zuciyansu, shakhisatun ilal ghaibi, sukan iya hango maka abin da yake ɓoye, gaibu. Yantaziruna ma yajri bil aqdar, sun sani amma sai su jira me kawai kaddara ta hukunta. Yash'uruna biha ahyana inda tanazzuliha, kai sukan ji abin da kaddaran ma kafin ta sauka, sukan ji kaddara cewa za ta sauka. Yash'uruna biha, gashi shakhisatun ilal ghaibi, gashi dan Allah yan uwa ku duba, shakhisatun ilal ghaibi basairuhum wa haula'i basairuhum, su Ibnu Taymiyya idan zuciyansu shakhisatun ilal ghaibi, takan iya hango gaibi. Yantaziruna ma tajri lil aqdaru, suna jiran me kaddara za ta zo ne kawai, amma sun san me zai faru. Yash'uruna biha ahyanan, sukan ji kaddaran ma sun san me zai faru wani lokaci, inda tanazzuliha, lokacin da kaddara za ta sauko. Ban gane ba, a lokaci ɗaya kuna danna Jafaru yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi sallama bai san gaibu ba, a lokaci ɗaya kuna cewa Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Idan ma baka gane wannan littafin ba, ga wani. Muna bin ku gida gida, za ku yi bayani. Muna bin ku gida gida, yan uwa ku yi haƙuri. Ga wannan littafin, wani littafi kuka gani? Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lil Imam Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakar bin al-Qayyim al-Jawziyya. Gashi almajirin Ibn Taymiyya wanda muka sa shi ɗazu an bulale shi, an zane shi. Gashi kun gani, ga littafi ko? To mu tafi mai mujalladi ɗayansa ne. Bari ku ga, gashi shafi na 800, gashi shafi na 831. Ba suna cewa manzo Allah bai san gaibu ba? To bari ku ji. Gashi, gashi ga abin da suke faɗa yan uwa. Ya ce wa ƙala li marratan, ya ce wata rana, wa ƙala li marratan, wata rana Ibnu Taymiyya ya ce min, ya dukulu alayya ashabi, almajiraina sukan shigo wajena, wa gairuhum, da wasunsu, fa'ara fi wujuhihim, sai in ga a fiskan almajiraina, wa a ayyunahum, da idanuwansu, umuran, in dinga kallon wasu al'amura, la azkuru halahum, wanda bana ambata musu wannan abubuwan, ga abin a idonsu, ga abin a fiskansu. Fa qultu lahu, Ibn al-Qayyim ya ce sai na ce wa Ibnu Taymiyya, Awa gairi law akhbartahum, Allah shiga fata malam, ka ba su labari mana abin da yake fiskan su da idan su ɗin nan. Faqala Ibnu Taymiyya, sai ya ce, aturiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifil wilati? So kuke a ce na zama dan duba, na zama dan tsubbu, ina ba wa mutane labarin abin da yake ɓoye a cikin zuciyansu? Wa qultu lahu yawman, wata rana Ibn al-Qayyim ya ce sai na ce masa, law amaltana bidhalika, mu dai da ka gaya mana abin da yake cikin zuciyarmu ɗin nan, da kana ad'a ilal istiqamati, haka zai fi zuwa, zai fi jawo mana mu daidaita, wasalahi, zai fi jawo mana mu gyaru. Faƙala Ibnu Taymiyya, sai ya ce, in na gaya muku abin da yake cikin zuciyanku, la tasbiruna ma'i ala zalika juma'atan, ba za ku iya yin ko juma'a ɗaya tare da ni ba, au qala shaharan, ko ya ce wata ɗaya, ma'ana ba za ku iya yin sati ɗaya da ni ba ko wata ɗaya. Wa akhbarani, to ku ji ga abin da kyau, wa akhbarani, Ibnu Taymiyya ya bani labari, gaira marra, ba so ɗaya ba, bi umurin baɗinatin, da wasu al'amura ɓoyayyu, takhtassu bi, wanda ni kadai suka shafa, ma mimma azamtu alaihi, wanda na yi yunkurin zan aikata wannan abin, walamiyan ɗik bihi lisani, har ce na bai taɓa furtawa wani ɗan adam ba, amma Ibnu Taymiyya zai gaya min. Wa akhbarani, Ibnu Taymiyya ya bani labari, bi ba'adi hawadisa kibari, da wasu al'amura manya-manya da za su faru, tajri fil mustaqbal, wanda za su zo a nan gaba. Ibnu Taymiyya yana ba da labarin abin da zai zo nan gaba, wanda kuke cewa bai san gaibu ba annabi, 'ya'yan bayi. Tajiri tana wannan abubuwan, Ibnu Taymiyya ya ban labari, tajri fil mustaqbal, za su faru nan gaba. Wa lam yu'ayyin awqataha, amma Ibnu Taymiyya bai faɗi lokacin ba. Wa qad ra'aytu ba'daha, ya ce kai na ga sashin wani abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa na gaibu ma, wa ana antaziru baqiyataha, yanzu ina jiran sauran. Sai ya ce wa ma shahadahu kibaru ashabihi, abin da manya-manyan almajiran Ibnu Taymiyya suka gani, min zalika, na daga haka, na sanin gaibunsa da me zai faru nan gaba, adaf adaf ma shahatu, ya ninninka abin da ni ma na gani. Wallahu a'lam, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani. To yan uwa, saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, yanzu idan Jafaru ya zo yana magana cewa manzo Allah bai san gaibu ba, ku kaddara haka ne, za mu yadda da shi? Ya kamata mu yadda da bawahabiyan da yake cewa manzo Allah bai san gaibu ba? Ga wannan abin a littafin ka, saboda Allah fa. To wannan magana ita ce take musu ciwo, sai ka ji sun zo sun ce ai kaza kaza, su tashi su yi ta daga hayaniya, su yi ta daga murya. Ba haka ba ne dan uwa, ka taimaki kanka, ka ji tsoron Allah. Ka taimaki kanka, ka ji tsoron Allah. Wallahi wallahi suna raba ka da annabi mutanen nan. Sai yasa za ku ji cikin maganan Jafaru din, za ku ji yana maganan annabi, ai an annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen su bai san gaibu ba. Sai ya ce wannan ba yana nuna a ce mana mu makiya annabi ba ne. To kai masoyin annabi ne? Mutanen nan ba sa son annabi. Kuma akwai wani bidiyo wanda daga ƙarshe na fahimci me sa Jafar yake da wato ba za su taɓa ganin girman manzo Allah ba. Ku kalli wannan bidiyon, wanda na san yawanci kun san shi. Ku ji wannan bidiyon.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Kun gani ba yan uwa? Kun ji ba? Ko a ƙara dannawa?
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
To kaga bayan jin wannan, idan ya zo ya ce maka manzo Allah bai san gaibu ba, duk abin da suka faɗa akan annabi zaka gane ƙiyayya ce, ƙiyayyar manzo Allah ce, tunda shi a gurinsa bai ma ga ayar da ta zo ta ce so annabi ba, bai ga ayar ba. Duk da wannan bidiyon za mu zo mu yi karatu a kansa na musamman, kawai yau mun dan sashi a mazaunin sample ne, za mu zo mu yi karatu a kansa na musamman. To waɗannan su ne yan uwa abin da muke faɗa. Ko kai ba salafi ne, ko kai ma wane ne, kar ka ji haushi, ka duba me muka faɗa. Unzur li zatil qawli la min qa'ilin, ka duba me muka faɗa ba ni ba. In kana jin haushi na, ni a ji haushin da kake ba laifi, na baka tikiti, je kai ta jin haushi na. Amma shin abin da na faɗa akwai shi? Na buɗe na karanta maka akwai shi, ka ɗauka ka yi aiki da shi. In ka ɗauka baka ƙwaru ba wallahi.
Kuma ni baka amfane ni ba, ba za kuma ka cutar da ni ba. In ka ki ɗauka, baka cutar da ni ba. In ka ɗauka, baka amfane ni ba. In ka ɗauki gaskiyar da ka ji na faɗa, ka ajiye ganin shakhsiyata na, yadda ni ba komai bane. Kuma wallahi wannan shine itirafi na, wallahi tallahi shine itirafi na. Cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, almajiran Shehu Tijjani, ni mai neman albarkan almajiran Shehu Tijjani ne, ban wuce haka ba wallahi. Wannan bi kulli ikhlasin wa niyyatin nake faɗanta zuciya na, wallahi ban shirya haka ba. To kar ka lura da wannan, kar ka yi fushi. Waɗannan maƙiya annabi da suke so su jawo ka, ka lura sun baka abin da zai amfane ka, ko suna ce maka ba su ga ayar da ta ce a so annabi ba, annabi bai san gaibu ba, amma gashi kuma a littattafan su malaman su sun san gaibu. Ba su taɓa fitowa kuma ko da daidai da so ɗaya sun ƙaryata wannan magana akan Ibnu Taymiyya ba. Dukkan su sun yadda in an taɓa su Ibnu Taymiyya ya san wannan. Sannan daga ƙarshen uwa maganar bari ku ji duk wannan abin da aka karanta, maganar da Jafaru yake yi, annabi bai san gaibu ba. Kun san ƙadiyyar ce ta jawo ma wannan silsilolin da ake yi. Duk almajiransa yanzu sun fito suna yaɗa karatunsa, ya san gaibu, waliyin California ya san me zai faru a California. Shi Jafaru ya san gaibu a wajen ku, ya san me zai faru a California, ya san me zai faru a California a wajen ku. Wanda bai san me zai faru ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin ku. Haba jama'ar annabi, haba jama'a, ina hankalinmu yake? In dai akwai tunani, akwai sanin ya kamata, akwai nagarta, ya kamata ku kalli annabi ku ce annabi bai san gaibu ba. Ku sa Jafaru yana cewa manzo Allah bai san gaibu ba, a lokaci ɗaya ku kuma kuna cewa Jafaru ya san me zai faru a California, ya ba da labari. Mu dai duba wannan al'amarin, mu nasiha muke yi, ba haushin mu za ka yi ba. Ka je ka ɗauko rigar mu da singileti, singiletin nan insha Allah za mu yi wata shekara har birthday za mu yi mata, saboda ta jawo mana girma a kan manzan Allah. In tsirara za ku yi min, ina nan ba canji. Mun halatta muku mutuncinmu, mun halatta muku komai namu a kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba mu canzawa. Allah kar ya jarrabe mu da abin da wani abu zai iya sawa mu canza akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa Jafaru akan kin annabi aka harbe shi har ya mutu. Malaman ku duk kowa ya sani makiya annabi ne, a haka suke tafiya. Ni ne da nake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zan canza? Ga Ibn al-Qayyim mun karanta, an zane su an dora su akan jaki. Ibn Taymiyya ya ƙi ya canza daga ra'ayinsa, a prison ya mutu, yana kan bata, yana kan barna. Ka rasa me za ka yi, kun rasa me za ku yi sai irin dala da annabi. Ku nema wa kanku hankali da Allah, ku nemo hankalinku, hankalinku yayi nisa, ku nemo hankalinku, ku dawo ku karɓi gaskiya. Gaskiya muke gaya muku, ko da kun ji harcen mu yayi zafi, to gaskiyar maganan kenan. Ku yi haƙuri ku karɓa, ku daina kallon zatin mu. Mun yadda, mun sallama muku, mu ba koman komai bane, mun sallama muku, mun yadda wallahi har ga zuciya. Amma abin da muka faɗa shi kuma koman komai ne. In ka saba wa Allah zaka ga ba daidai ba, in ka saba wa manzo Allah zaka ga ba daidai ba. Wannan shine maganan da ake yi yan uwa. Allah ya dacar da mu, Allah ya mana gudumawan shiriya da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya shiryar da mu, da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya shiryar da mu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gane kadarin annabi da darajar manzon Allah, mu girmama annabi Muhammadu sama da kanmu, sama da shehunanmu, sama da iyayenmu. Ba a zo ana cewa manzon Allah bai san gaibu ba, ana kawo wa Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.